الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala, wanda yake gwani ne mai hikima cikin dukkan abin da yake aikatawa, wanda shi ke da farko shi ke da ƙarshe, farkon sa bai da fari kuma ƙarshen sa bai da iyaka. Muna gode mishi akan ni'imomin shi wanda suke wato bayyanannu a gare mu da wanda Allah ta'ala kuma ya koyi mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana cikin yalwan falalansa, shi ma abocin yalwa ne kuma abocin falala. Muna yin salati da sallama zuwa ga bayan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa da iyalansa da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Allah ya ƙara yadda a gare su baki ɗayan su. Allah kuma ya ba mu ikon koyi da abin da suka tafi a kai. Allah ya ba mu ikon gabatar da dukkan abin da zai zo mana jari dan girba a filin alƙiyama. Ya Allah ka nisan samu da dukkan abin da zai zo mana takaici da dana sani da wailun a filin alƙiyama. Ya Allah ta'ala ka sa mana cikin bayan ka nagartattu, ka kuma mana sakamako da mafi alkhairin sakamako idan mun sadu da kai a filin alƙiyama. A wancan satuka da suka gabata ba mu gushe mana karatu cikin wannan littafi mai albarka, cikin littafin Zammul Mali wal Jahi na Ibn Rajab al-Hanbali. Kuma in bai yi kuskure ba, ina gani ina iya kiyayewa da kyau, muna shafi da 18 ko ina tsammanin haka ne ko cikin yadda Allah ta malam ke mana bayani akan annabi tsani, ya mana bayani akan nau'i na farko cikin mutanen da Allah ta'ala ya ba su ilimi ko suna yin aiki na lahira, amma farkon ayyukansu na lahira da suke gabatarwa a'a suna neman matsayi ne da duniya na kuɗi kenan. Ilimi ne, mutum ya yi ilimi don ya samu kuɗi, ko ya karanta don ya samu kuɗi, ko yana aikin alkhairi don a biya shi. Limami ne amma bai sallar sai don a biya shi. Ladani ne bai kiran sallar sai an mishi salati. Duk abin da yake yi na aikin lahira yana yi ne don ya samu buƙatar duniya ta yau kusa kusa. Mun yi bayani a kan shi wancan lokacin, ina ga an gane ko shine nau'ul awwal. Sai ce an-naw'u Thani, ko da yake dai ina da rabba na mu yi magana akan cikin wannan wata da muka shiga, muna cikin watan Muharram ko yau ina tsammani uku ko uku na tsammani cikin wannan wata mai albarka, wanda daga 1 zuwa 10 akwai al'amura masu yawa da masu rikitarwa wanda ya kamata a ce a yi magana a kansu. Muna ta yin tunani da shawara da wasu daga cikin 'yan uwa akan in zai yiwu a ce an yi lakciya ta musamman akan wannan kwanaki da ahda al'amura da suka dinga aukuwa a wancan lokaci na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin wannan Muharram, da waɗansu cece kuce da ake samu cikin wannan wata ko ina tsammanin yana da fa'ida matuƙa a ce mun tattauna. Sai dai bisa kaddarawan Allah, innahu qaddara Allah shay'an fa innahu sayakun. Ina cikin ɗauko littafin da za mu yi amfani da su, wallahi sai na manci wanda na zo kuma na ba da bincike a nemo littafin ba ne samu ba ne. Akwai.
Wani shagon da ake saidawa ba a samu ba, amma an ce za a amma ina wannan da shi a cikin dictionary, a cikin library ne shi ko sai kawo. Akwai na Muhammad ibn Hassan, al-Fitnatu bayna sahaba. Akwai kuma ɗayan malamin da na sunan shi, amma sun littafin shi da tarikh. Wani littafi ne masu baƙayi guda biyu wanda ya kamata a ce yi bayani a kansu. Allah ta'ala ya taimake mu. Daga nan sai zuwa ko gobe ko jibi, in kuma ba samu an yi bayani ba, za a ɗaga zuwa sati mai zuwa insha Allah. Amma lallai za mu yi bayani a kai, dan akwai unwan, akwai mawdu'ai wanda suke da rikitarwa. Sa'an nan ya kamata a ce dukkan mutum musulmi ya san su don toshe wani ƙofa na fitina cikin rayuwarsa, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi Uthman bin Affan, ya ce waye wancan? Aka ce Uthman bin Affan. Yace kai mishi izini ya shigo, wa bashirhu bil janna ma'a bilwa tusibu. Kace ya shigo cikin wannan gidan, kuma kai mishi bushara, Allah ya ce in sanar da shi an ma ba shi aljanna tun a duniya, amma kuma yayi haƙuri akan musiba da zai same shi. Kaga a cikin akwai wani musiba kenan ko? Umar ibn Khattab, annabi ya gaishe, ya ce ya Umar, Umar babul fitna, Umar shine ƙofar fitina, da ya mutu fitinar duniya za ta buɗe cikin addinin musulunci. Fa ma hiya fitna? Menene wannan fitina? Annabi ya hawa kan dutse, ya ce dutse ne mu, ya ce ki dakata ki tsaya, umkuti, dakata ki tsaya ki tabbata, babu wanda ke kan ki face nabiyun, annabin Allah, da kuma shahidun, da shahidi. Waye kenan? Umar ibn Khattab. Ashe wanda suka kashe shi shahada. To wannan bala'ai da suka dinga aukuwa tun daga mutuwan Umar zuwa Uthman bin Affan zuwa kan Al-Hasan bin Ali da ya wata shida kan karagar mulki ya cika. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shekara 30 shine za a samu khilafa, wa ba'da 30 aman mamlaka. To me ya mamlakar da kuma musibu da aka yi samu, ghazwatul abun nan a Jamal da Siffin, da kuma maganar la hukma illa lillah, hukmu takfir da aka samu tsakanin sahaba. Wani abubuwa ne wanda suke buƙatar bayani da mu gamsu mu samu ilimi warkakkiya, dan in an nemi a gurɓata zukatanmu to mun iya samun tantacciyar al'amari. Ana fahimta nan? Allah ta'ala ka taimake mu. Insha Allah, Allah ya ba mu dama za mu yi bayani a kai. Annan usmani mana ya ce nau'i na biyu shine man yatlubu bil amali wal ilmi was suhdi ar-ri'asata 'ala al-khalq. Ma'ana in ka tashi sai ka ce man yatlubu. Nau'i na biyu cikin mutanen da wato sharrin su zai bayyana shine wanda ya yana nima, ma'ana sai ka ɗauka ka ce ar-ri'asata 'ala al-khalq, yana neman shugabanci, ya ga shi kawai ya shugabanci al'umma, bil amali, ta wajen ayyukan alkhairi, wal ilmi, da ilimi da Allah ya bashi, wasuhudi, kai da gudun duniya, amma yana amfani da su ne wajen neman shugabanci. Shi damuwar shi ya ga kowa na shi a bayan shi, damuwar shi ilimin shi ya bayyana ya yaɗu cikin al'umma a cikin ka wani ai akwai ilimi. Damuwar shi ƙari ne na alƙur'ani ya ce ka wani ya iya tilawa, wanda ya bashi matsayi a cikin al'umma. Ha ya bar gemu, ya ɗage wandansa, ya yi ci tsoron Allah dan dai ya bashi matsayi cikin al'umma. A'a, yana zuwa masallaci ne ya sallah, ya kyautata sallah, yutqinu as-salah la lillahi bal li ajli an-nas. Zai kyautata sallah amma ba dan Allah ba. Shi damuwar shi mutane su gane su ce kai wani wannan ya kai ibada. Duk wani aiki da yake nema, ko makaranta da zai yi, ko kuma wani ma tsoron Allah da zai yi a duniya, zai neman komai da shi sai ne ga mutane sun gaishe sun yaba. Kaga wannan wani fitina ne ko? Allah ya kare. Wa ta'amuma alai, da neman yafa girmama a kansu, wa an yuqatul khalqu, ya ga mutane sun koma suna mishi da'a. Ne yake jama'a a saurara, a zauna, a zauna, ya ga yana ba da doka ana ji. Ana fahimta kuwa? Ma'ana duk aikin sana alkhairi yana neman hankalin mutane su koma kan shi. Allah ta'ala ka kare. Wa yakhda'una lahu, mutane su rinka kankan da kai a gaban shi ne. Ga misalin da bayan na Ibn Fodiyo ko yana zaune ya ga wani zai wuce, sai ji kamar sawari ya wuce da takalmi.
Suna shi da yake ne mai wasa da zuciyarsa. Yace dawo bawan Allah, takanan dina. Ni na ce ka taka. Sai zai cire takalmi, ce da takalmin za ka taka. Bayan ya taka sai ya tuƙi abin da ke ga dama. Mara yana mai ture wa kansa ne kankan da kai gaban. Akwai malamin nan baka duka ga gaji ba zai ji kamar inda ka zagi Allah ba zai fushi ba kamar yadda baka duka ka gaji shi. Allah gani ya ko sallama bai ko kuma a shi yana zuwa masallaci, ladanin masallaci yana jin sa kamar ma ya wane ne annabin matsayi cikin addini. Duk wani aikin alkhairi sai yana neman matsayi ne wajen mutane. Wa yasrufu ilayhi wujuhahum ilayhi, yana nema mutane su juya, kowa ya koma a daina kallon kowa sai shi. Ko ba haka ba ne? Kyautata karatun alqur'ani ce ka ai duk masu karatun da ba su yawa inda ma da wani ce ka karanta wannan wani a karatu ce ai ba yi da tajwidi, ko ba haka ba ne? Ce ai kalkalar da akwai matsala. Shi da kaɗan yanzu yana neman mutane duk su daina kallon kowa a dawo ina. In an yi maganar sallah ya ce ai na ku iya sallah. Damuwar shi mutane su biyo suna kallon su. Wa an yazhara lin-nas ziyadata ilmihi ala al-ulama. Abin da yake nema ya bayyana wa mutane cewa ya fi malaman ma ilimi. Saboda haka da an zo magana an ce ka malam wani Allah ya fashi karatu, sai ce na ai bai da basira. Ko ba haka ba ne? Yanzu nema yake mutane su gane cewa ilimin sa ya tsara na wani. Kuma dalili da zai bayar cikin addini in ka ji zai zakalkale yana bayar da dalilai la lillah, ba fa dan Allah ba. A'a, dalilan dan ne mutane su gane cewa ilimin sa in an hada da na wani, wani ke kai shi. A'a, ko zai dage wajen zuwa masallaci ba dan fa shi yayi ilimi ya amfana ba. Ina in ya zo da ya ji da ci haba ai yau na samu abu da ya dage ba za su bar. Ko ba haka ba ne? Idan ya koma yau an yi magana akan ku a masallaci shi ne gyara na shi ba. So ka riƙa jin ilimi amfanin shi na farko dan wa? Dan kanka. To shi yanzu abin da yake nema ziyarar da ilimi ala ulama, ya ga ya nuna wa mutane ai na fi kusanci. Aw liya'lu bihi alayhi, ko ya ga ya samu ɗaukaka akan wato malamai bihi da wannan ilimi wa nahwa zalika ko makamancin haka. Fa hada malai duk wanda ke da irin wannan dabi'a yayi aiki na Allah ko ya nemi ilimi na addinin Allah ko ya guji duniya, amma ba dan komi ba sai dai yana nufin ya samu matsayi da ɗaukaka da girmama da mutane su juyo suna fuskantarsa. Ya ce wa'iduhun nas, abin da Allah ya tattala mishi a kiyama annaru shi ne wuta, Allah ya kare. Idan dai kana neman wanda zai shiga wuta tun daga duniya, shi wanda ke da irin wannan sifa. Ka nemi ilimi dan Allah, ka karanta da shi dan Allah, ka zo wajen majalisin ilimi dan ka tsinkayar da kanka abin da ka bance, dan ka ture wa kanka bala'in wuta, ka yi yaƙi da jahilci, ka amfana da abin da kake ɗauka, ba dan mutane su san matsayinka ba. Mala yake li anna qasdahu takabbur, abin da shi wannan mutumin yake nema ya girmama, ya yi girman kai alal khalqi, ya ga ya samu girma akan halitta fi nafsihi cikin zuciyarsa. Mala yake wannan kuma wani abace muharramun, abu ne haram. Girman kansa kadai haramun, bari kuma ka nemi girma akan mutane, amma kuma da aikin lahira. Ana mai sabuwa akwai wanda shi yanzu yana ganin cewa ya kai matsayin da babu wanda zai masa rasu ya addinin musulunci. Shi kamana eh wani kama ne shi yake da shi wani mutane, wato duk matsayin nan da yake da shi a wajen mutane yanzu a ce malam kai kuskure. Subhanallah, Allah ta'ala ya taimake mu. Mana ya ce fa idan suhmila fihi alatul akhirah, idan aka yi amfani da kayan lahira, kaga ai neman ilimi kaya ne na ina? Na lahira. Sallah aiki ne na ina? Na lahira. Gudun duniya aiki ne na lahira. Yace to in aka yi amfani da aikin lahira wajen neman duniya, akbar wa aqshatu, ya fi muni, ya fi karanta min an yusta'mala fihi alatu dunya min al-mali wal sultan.
Yace karantar da zaka samu sai ya fi dama kai amfani da aikin duniya da samun duniya. Ka nemi kuɗi ba dan ka taimaka wa addinin Allah ba, dama kuɗi kaya ne na duniya, kana neman kuɗi don ka samu matsayi. Yace to wannan ma ya fi sauƙi sama da kai aikin lahira da neman matsayin duniya. Allah ka kare. Wannan bala'i ne wanda Annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce akhwafu ma akhafu alaihi, mafi tsoron abin da nake jin muku tsoron ashirkul asghar, ƙaramin shirka. Sahabbai suka ce menene shirkul asghar? Yace arriya, yin aiki ba dan Allah ba ne dan wani, yin aiki dan duniya, yin aiki dan buƙatar ka na duniya ta biya ba dan lahira ba. Kai sallah, wannan sallah mutum sai sallah biyar a cikin, wallahi bai dan Allah. Sallah biyar daga safe zuwa dare bai dan Allah. Ya karanta Qur'ani daga bakara zuwa nan bai karanta dan Allah. Zai iya haƙuri da wahala, amma zai ce na karanta ne dan wanda suke ce mun jahili, yau ni ba jahili ba ne. Ko ba ka ba ne? Mahaddacin Qur'ani zai haddace Qur'ani daga bakara zuwa nan, amma dan yayi musabaka misali. La lillahi, babu Allah cikin aiki. To duk abin da za ka yi ka gane dan adam bai baka sakamako, na yana ba da sakamako, wa ke bayarwa? To kai dan Allah ya biya duk abin da za ka yi, kai dan Allah. Wata sunan shafi na 14 ya tabbata cikin sunan عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, an samu daga wajen annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa man talaba al-ilma liyumari bihi as-sufaha aw liyujari bihi al-ulama aw yasrifa bihi wujuh an-nas ilayhi adkhalahu Allahu an-nar. خرجه الإمام أحمد والترمذي من حديث كعب بن مالك. Annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man talaba al-ilma, duk wanda ya je nemi ilimi, takanas ta Kano ya taka ya je makaranta, ko ya zo makaranta, ko ya zo masallaci, ko ya je wajen malami, ko ya saurari karatu a hanyar ƙasar ko TV, ko ma ta wani hanya na isar da saƙon Allah, ya nemi ilimi ba dan wani dalili ba, li yumari bihi sufaha, kawai sai dai ya yi musu da wawaye. Damuwar shi in an zo majalisi shi ke da abin faɗa, ce jama'a mu dakata, kai ne kace, kai ne kace, ce duk ba haka ba ne. Yanzu ya zama alƙali na fuskar ilimi, bai neman ilimi sai dai ya zama wannan. In mutane sun rikice shi ke ake zuwa gare shi ya yanke hukunci dan musu da jayayya. Wani zai ce a'a, ai na ji ma kasance malam Jafar ya ce kaza, saboda haka zai je ya sa ya yi martanin wajen, ce ai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Shi ilimin nasa ba wai dan ya yaki da jahilci ba, ba dan shi ya yi aiki da shi ba, a sai dan me ya yi musu, ya yi musu. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mafi alkhairuku wanda ya bar musu ko da shi ke da gaskiya. An zo ana zance, ana musu, ana jayayya, suka ce je ka, ba an gama musu kenan, haka ya maida ka jahili. To musu ma ba da matsayi a cikin musulunci. To bare kuma ka nemo ilimi ba don wani dalili ba sai don musu. Wannan kuma wani abu ne wanda ya kasance a tsakanin mu. Ko au yujari bihi ulama, ko kuma dan yayi muqabala da malamai. Akwai wanda shi ne maka tambaya, amma ba wai ya jahilci tambayar ba ne, ko ba haka ba ne? Ya za a yi kore ilimin wani ba malami ba ne shi, wani mishi tambaya ba ne sai ne yi wani balaga. Shi ba da malami balaga ya ce kaza, shi ba wani ya karu ba ne. A malam ya san balaga ko bai sani ba. Kawai liyujari bihi ulama, kawai dan yayi muqabala, yayi jayayya, yayi gasa da malamai. Allah ta'ala ya kare. Aw yasrifa bihi wujuhan nas ilayhi, ko kuma a'a, yanzu ya ga malam wani mutane suna zuwa sauraron karatun sa, sai shi ma ya buɗe majalis da mutane su dawo suna fuskantar su. Ko kuma a ya za a yi yanzu jama'a in karkatar da su, ni ɗaya za a saurare, in kushe wani, in ga wani bai iya. Wannan kuma shine abin da ke damu na ƙasa cikin addini. Malam wani ya faɗi kaza, ya za a yi? Ni kullum na ƙasi nake yi akan addini, ba amfani.
Ce mun ji malam wani ya ce kaza yau, to za mu yi mishi raddi. Ko ba haka ne? Da mun mutum shi ne ta musu da mutane su bar wancan malamin yana da matsala a dawo wajen. Allah ya taimake mu. Wanda ya aikata wannan ɗayan abubuwa uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adkhalahu Allahu an-nar, Allah zai shigar da shi taron tashin alƙiyama. Kaga wannan ke nuna in za ka yi ilimi ana yi nawa dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ala lillahi ad-din khalis. Duk wani abu da za a yi ana yi dan Allah. To duk ilimin da za ka nema, ka nema dan Allah. Kaga nau'i na biyu shine malamin da ke neman ilimi wato dan musu ko kuma dan matsayi a duniya. Allah ya kare. Mana ya ce wannan hadisi akhrajahu al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad ya fitar da shi wa Tirmidhi da al-Imam Tirmidhi min hadisi Ka'ab bin Malik, daga hadisin Ka'ab dan Malik, Allah ya kare da a gare su. Wa kharajahu Ibn Majah. Ibn Majah ma ya fitar da wannan hadisi min hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu, cikin hadisin Abdullah Ibn Umar, Allah ya kare yadda a gare shi. Wa Hudhaifa radiyallahu anhu, da Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah ya kare yadda a gare shi. Wa indahu, amma a wannan hadisin ruwayan Ibn Majah an yi ƙari, aka ce man talaba al-ilma, wanda ya nemi ilimi dan wato yayi musu da shi da wawaye, aw yujari bihi ulama, ko kuma dan yayi gasa da muqabala da malamai, aw yasrifa bihi wujuhan nas, ko kuma ya juya fuskar mutane su koma gare shi, maimakon adkhalahu Allahu an-nara, a wancan ruwaya Ibn Majah, fa huwa fi an-nar. Wannan mutumin idan alkiyama ta tsayu, kusance shi cikin wuta. Mana duk ilimi ka nima nawa dan Allah. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare da a gare shi, lokacin da Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, Abdullahi ibn Abbas yana tsaye a wajen mutanen Makka da mutanen Madina da mutanen ƙauye, hatta cikin sahabban Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa na kallon sa, ana gaba haul ilm, ke kula ilimi, wanda idan ka je wajen ka koyi ilimi, babu abin da zaka ɗiba, duk abin da ka samu na ilimi baka tafi komai ba. To ba annabi ne ya daura hannu akan sai masa addu'a, Allahumma allimhu alkitaba wa ta'wil. Ilimin zai kare? Ai ba wani ilimin da zai kare wannan bawan Allah. Abdullahi ibn Abbas ana kallon sa, sahabbai da mutanen ƙauye, sai kama wani sahabi ya riƙe hannun shi ya ce zo mana, yanzu kuma za mu fara neman ilimi. Kare rijalun ko min al-mu'minina min rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Yace yanzu za mu fara neman ilimi. Sai kama hannun sahabi ya ce ku je gidan malam sahabi wani, akwai hadisi ina tsammani a wajen zai bani labari. Ya zo sai ƙumfasa ƙofa, aka ce sahabi wani yana bace, ce kar a tashe shi. Abdullahi bin Abbas ya zauna da shi da wannan sahabin a ƙofar gidan suna bacci a gurgurin ƙasa. Sai da sahabin ya gaji dan kansa ya tashi a bacci. Yana tashi aka ce ai aka Abdullahi bin Abbas ya zo yana karanta ne, ce subhanallah, Ibnu ammi nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya miƙe abu ne na zo ya ce ibn Abbas, hal la tuqbil ilayya, ba za ka tura gare ni ba in gaggawa in zo gare ka? Yace man talaba shay, wanda ke neman wani abu shi ke zuwa mishi, ba a zuwa wajen sa. Kaga masu nema dan Allah. To duk wani abin da zaka nema, ka nema dan Allah, na ɗaya kenan. Na biyu, ka gane duk abin da ka tara, wani na da abin da ba ka da shi. Kana da lugha, wannan da Alqur'ani. Kana da Qur'ani, wannan da lugha. Kana da fiqh, wannan da hadisi. To nema wajen dan uwanka. Za mu ji a gaba yadda sahabbai ke tanawul la'i wal fatawa. Idan an ba su mas'ala, mutum zai ce akai mawani, wanda ya ce akai mawani, wanda har sai tambayar ta dawo kansa, babu wanda ya ansa cikin sahabbai, dan kowa na ganin wani ya fi cancanta. Sai kuma wannan muka sa cikin duniyar musulmi, ganin mutane ba su kai ba da ganin kankantar mutane, ko ba haka ba ne? In kira malam wani in zage shi, eh ne shi tsaf bai da mutunci cikin al'umma. To kuma sai shi da jama'a shi ke da mutunci, ko ba magana ta kenan. Allah ta'ala ka taimake mu, Allah ka ba mu ikon gyara. Wa kharaja Ibn Majah wa Ibn Hibban. Ibn Majah da Ibn Hibban sun fitar da hadisi fi sahihi, cikin wato sahih ɗinsa, min hadisi Jabir radiyallahu anhu, daga hadisin Jabir, Allah ya kara yadda a gare sa, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, an samu daga wajen annabi, Allah sai rana mishi Allah tabbata gare shi, yana cewa la ta'allamu al-ilma litumaru bihi al-ulama wala litumaru bihi as-sufaha.
Wala lituhizu bihi al-madaris, faman fa'ala dhalika fannar an-nar. Annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la ta'allamu al-ilma, kada fa ya ku jama'a, ya ku mutane, ya ku masu sauraro, kada ku nemi ilimi litubahu bihi ulama, dan ku yi gasa da malamai. Kar in haddace Qur'ani kawai dan ina son yi musabaka. Kar in je in nemi ilimin Alqur'ani dan dai ina neman ɗaukaka. Kada in nemi ilimin addini dan gasa da musu. Duk inda aka ce baki ne, ce fari ne, ai ta musu. Duk inda jama'a suka zauna, in ta kawo jayayya, ka sa akwai wani malami shi jayayya yake. Shi ba abin da za ka samu cikin karatu ka sai musu, musu da jayayya. Ce malam wani ya ce kaza, bari mu yi mishi raddi. Shafi 100 na rubuta dan yi mishi raddi. To maimakon ka damu da mishi raddi, ka karantar da mutane shafi 100 mana. Ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya taimake mu. Wala litumaru bihi sufaha, ko kuma dan ku yi musu da wawaye. Ma'ana babu wanda ke yin musu sai wawa. Idan an matsa ba shi ya tafiye shi. Wala litukhizu bihi al-madaris, kada ku nemi ilimi dan neman ku tara majalis. A ce ai majalisa na ya fi na wani, malam wani da ke karatu a waje kaza, ai in an haɗa majalisa na bai wuci kamar layi ne ba. Kaga yau kuma shi ne abin da ake gasa. Malami yana karantarwa dan ya ga adadin jama'a da ke taruwa a tsaye shi. Kuma cewa wani malami, wannan uwa ce ba labari, ya yi kuma ba da ya juma'a, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Ana gama sallah sai kira wani almajiri ya ce, jama'a sun girgizu kuwa? Anya, jama'a sun girgizu? Sai an rusa wa'azi, an rusa ladan kakaf da wannan kalma. Duk abin da za ka yi don jama'a yaba, wallahi tallahi kana aikin banza ne, baraka ne. Balle ma musiba ce za mu karanta a gaba. Kana cikin wanda za a fara shigar da su wuta kafin Fir'auna shiga. Kana cikin wanda za a fara tursa shi ciki, tura ƙayarsa cikin wuta kafin Hamana da Ƙaruna da duk wani jabbar da aka yi a duniya shiga, sai ka fara shiga cikin wuta. Allah ta'ala ka kare. Saboda haka ku yi aiki na Allah dan Allah. Duk abin da za ka yi cikin addinin Allah, kai nawa dan Allah. Kada ka yi dan ɗan adam, ɗan adam ba yi da abin da zai baka. Shi ma nema yake wajen Allah. Fabtagu inda Allah rizqa wa'budu la. Ku nema wajen Allah, ku yi bauta gare shi. Allah ta'ala ka taimake mu. Annabi ya ce fa man fa'ala zalika, wanda yi nemi ilimi dan wannan dalilin, fa nara nara, ya ce wuta ne wuta shine ba kuma sai dan alkiyama ba sai. Allah ka kare. Wa kharajahu Ibn Adi. Ibn Adi ya fitar da hadisi min hadisi Abi Hurairah, cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kare ta a gare sa. عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بنحوه. An samo daga wajen annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Adi ya samo daga Abu Hurairah hadisi kwatankwacin hadisin da muka karanto a baya. Walakin sai dai wa zada fihi, ko an yi ƙari cikin wannan hadisin da cewa walakin annabi ya ce kada ku nemi ilimi dan ku yi wato gasa, kada ku nemi ilimi dan ku yi musu da wawaye, kada ku nemi ilimi dan ku tara jama'a a gaban ku. Wanda ya nemi irin wannan, annabi ya ce wuta ne wuta. Sai annabi ya ce walakin sai dai ta'allamuhu liwajhi Allah, ku nemi ilimi dan neman yardan Allah, wa daril akhirah, da kuma neman gidan lahira shi ne aljanna. Duk abin da zaka yi ka nemi yardan Allah. Sallah zaka yi, kana neman yardan Allah da shi. Azumi zaka yi, kana neman yardan Allah da shi. Kai hatta boko wallahi ka nema dan Allah. Class zaka je ka ce ina so in ilimin da ne zai taimaka wa addinin Allah. Allah zai barka. In tansurullaha ne yansurku, kana neman ka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ka. Kayi jin kai ba kai tsammanin za ka kai ba, sai Allah ya ingiza ka gaba. Shi ka ga kuma yi tsammanin zan cikin ba, Allah ya daga ka dan manufan ka tun farko dan Allah ne za ka yi. Duk abin da za ka yi a duniya ka ɗauka ƙarƙashin ibada ne, ubudiyya ne lillah. Allah ta'ala ka taimake mu. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, an samu daga Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya kara da gare shi, yana cewa la ta'allamu al-ilma li thalathi. Annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kada ku nemi ilimi dan abubuwa uku. Ku nemi ilimi ko dan me, amma kar ku nema dan abubuwa uku. Yace li tumaru bihi sufa al-mira. Al-mira, in aka ce daga al-mira aka samu al-tumaru, ma'ana musu.
Kada ku nemi ilimi dan ku yi musu da wawaye shi, aw li tujadilu bihi al-fuqaha, ko dan ku dinga jayayya da malamai. Wa min an-nasi man yujadilu fillahi bi ghayri ilmin wala hudan wala kitabin munir. Cikin mutane akwai wanda ke musu cikin addinin Allah ba ilimi, ba dalili, babu wani littafi da yake bayani. Zai zauna yana bayani akan abin da jahili ya fi shi jahiltan abu, shi kai shi bai san abin da yake bayani ba. Sai ka yi mamaki mutum ya yi rawani ya ba da fatawa kan addinin Allah. Amma akwai cikin wanda mutum zai samu ciwon ciki, ce malam ina jin wani suka daga nan ina ka mun fatawa. Ya ce eh, je ka sai maganin fakalin kaza ko zai yi. Ina zai ce muke je? A ina zai ce je? Ba asibiti ba, wajen masanin abin ya bashi fatawa, ko ba haka ba ne? To dai al'amarin addini ake yi. Idan ka je Najeriya za ka karɓar mutum kawai zai sha shayi da ya tashi, bayan ya sha shayi sa da jiri ya sha da karan fanni ko ci ne kawai zai fada ya ce kuma mun karanta shi ne rubuta mu daga nan mai ba. Addini yana buƙatar specialization. A addinancin ma in ka je gaban malami ka zauna, dole akwai fanni wanda kai fice a shi. Sa Imamu Malik, mutanen ƙauye suka ce a ai in dai Maliku ne la yufta wa malikun fil badiya, ba malamin da yake sai ɗauki microphone ya yi fatawa sai dai Maliku ya mutu. Suka ce to bari mu tayar da tambayoyi, duk wanda ke tambaya a yi takarda a tura wa Imamu Malik. Aka kullo takarda da tambayoyi guda 100. Shi to ka je ka wa Maliku tambaya, kowace fatawa ya maka kai to ka kawo. Mutumin kawai na zuwa, kafin bai da kai kama da Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce muna murna idan mutanen ƙauye sun shigo, saboda wannan tambayar farkon annabi yawa ba za mu iya tambaye shi. Mutumin ƙauyen ko dawa ba sai ba mu tambaye shi ko ba haka ba ne? Ya ce to annabi ya aka yi kaza, shi ke nan sun wasu warko akan wannan abu. Kaga ƙauyen shi ya ce muke sun gane wannan asiri. Yana zuwa ya ce ya kai Maliku, menene fatawa akan kaza? Tambaya na farko Maliku shi la adri, ban sani. Maliku ne kuwa? Aka sake tambaya, Maliku ce la adri, ban sani. Sai da aka kai cikin inda tara Maliku bai sani. Aka yi nan da ke to wannan na sani ne ba shi fatawa. Sai shi to ina koma wajen mutane ko yadda mutane muke gumba ka suke ɗauka bai zauki. Yace ka ce da su sa'altu Malikan wa qala Malikun la adri. Ka ce na je na tambayi Malik, amma Malik duk tambayar da masa ya ce bai sani ba. Li'anna la adri min fala, ban sani ba mai ilimi ne. To yau ko abin da muka rasa cikin addinin Allah ke za mu yi magana akan sa a gaba. Allah ta'ala ta taimake mu. Annabi ce kada ku nemi ilimi dan jayayya, ai ta jayayya babu dalili, aw li tasrifu bihi wujuhan nas, ko dan ku juya idanun mutane kawai ya zamo kai ake saurara ana fuskanta ilaikum zuwa gare. Yace wa btagu bi qawlikum, da zancen ku in za ka yi magana ka nema da dukkan wata kalma da za ka faɗi, wa fi'likum, da dukkan wani aiki da za ka yi a duniya, ma inda Allah, ku nema wajen Allah. Duk abin da za ka faɗi, sawa'un zance ne cikin addini ko zance a wajen addini, ka yi neman yarda Allah da wannan zancen. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa cikin ku akwai wanda ke faɗin kalma la yulqi biha balan, in ya faɗi kalmar bai ma jin wata kalma ce wanda za ta nisantar da shi ko su kusantar da shi wajen Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan da kiyama za ta tsaye, za a kai mishi ya je tsakiyar wuta ya yi kurmutsi cikin ta ɗauko kalma dan ta yi girma a faɗi a duniya. Kamar ka ji mutum da zai maka da duniya ɗaya da ba sai Kaduna, kalma ce bai jin komai a kan, amma fa ka annahu kamar wannan mutumin yana ƙaryata Allah ne, tunda Allah ya ce daga duniya ina za a je lahira, ya ce babu lahira. Kuma Allah duk maganar da faɗi ya ce faman kana yarju liqa Allah, Allah zai ta bayani akan lahira, to ka ƙaryata lahira. Ma'ana duk kalma da zaka faɗi ka riƙa dubawa shin asridan lahi am fi sakhatillah, zai jawo maka yardan Allah ko fushin Allah. Shi yasa Al-Hasan al-Basri ya ce ban harshe na baya juyawa yayi furuci da kalma ɗaya sai na juya zuciya na inda kalmar da zai dawo min yardan Allah ko fushin Allah. In kalmar zai dawo yardan Allah sai in faɗi, in zai dawo fushin Allah sai in janye ba da faɗi ba. Ban taku da kafa na sai na kalli kafa na ina zai.
Wajen yardan Allah ko wajen fushin Allah? To nan kuma ba mu amfani da shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku nema da zancen ku da ayyukan ku ma inda Allah, abin da ke wajen Allah shine aljanna. Mu faɗi dan Allah, mu yi aiki dan Allah, duk abin da za ka faɗi kai dan Allah. Allah ka azurta mu da yin domin ka. Fa innahu yabqa, duk abin da kai domin Allah yana nan a wanzai baya karewa. Wa yamna ma siwa, duk abin da aka yi ba dan Allah ba, wallahi sai ya kare. In dai ma kake ka tara jama'a ba dan Allah ba, wallahi suna zaune da su wasu. Ne ma kake jama'a su yabe ka, mutane riban nasu ghayatu la yudrak. Yardan mutane wani buƙata ne wanda bai taba samu a duniya, kace jama'a sun yarda da kai. Akwai a duniya wanda ba yi da aibi wajen mutane? Kai kirki, idan kai kirki yayi yawa, me za a ce? Ya ce kirki ba. Sallah, sallah ya karɓa kan wani sallah ya yawa, wata sallah haƙuri na ce haƙuri ya yawa, ko ba ka ba ne? In tsiya ne za ce ba abin da za ka yi ka samu yardar mutane, amma shi ko Allah ana samun yardar sa da abin da yake so za ka samu yardar Allah. Wa ridwanun min Allah ne akbar. Allah ya yarda da kai, kowa ma ya ci da kai. In duniya kowa ya biya ma baya, amma Allah ya fuskanci ka mai zuwa da idan yau a duniya kai ne mafi soyuwa wajen mutane, kai ne mafi soyuwa, Allah kuma baya son to ko me kai kenan? Yau akwai mawakan da suka ga annabawa farin jini, ko ba ka ba ne? Wani yadda yake ɗaukar darajar ba annabi, wallahi bai kai mawaki ba. Saboda yanzu idan aka ce wani mawaki ya ce ya dinga rubutawa ke, in ka ce Facebook ce maka menene sunan mawakan nan? Ya rage shi, subhanallah. Ya ce wani ya kawo sunan, ya ce wani ya ce ko kuma yanzu misali kulob ɗin ƙwallon sa, kulob ɗin ƙwallon sa, a cikin kulob ɗin su a ranar abinci ma yawa abinci ta waye, amma an zagi annabin Allah bai ji komai ba, ko ba ka ba ne? An zagi addinin musulunci bai ji komai. An kashe wani malami ne ce kai da cikin ba shi ne malami nashi ya kai ba, ba ruwan shi bai jin komai. Kai yanzu akwai wanda ke tunanin ma idan David Beckham dan ƙwallon nan da zai mutu gwara uwan shi mutu, saboda son shi da wannan mutum, ko kuma kwashin nan na akwai wani kwashi Mourinho ko yawwa, ai shi ina ga shi ne mafi tsada ko kuma ya bari kan koyi da zai mutu, wallahi gwara uwan shi mutu. Tsabagen ba Allah a cikin rayuwarsa. Allah ta'ala ya kyau. Wato karatun nan shi na ba za mu wa kanmu ne ko har mu fita daga cikin masallacin nan mu muke wa kanmu faɗa kan Allah ka ba mu ikon gyara. Wa qad thabata fi sahih Muslim, ya tabbata cikin sahih Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda gare shi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, an samu daga wajen Annabi Allah kira da insha Allah sallallahu alaihi wasallam, qala Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna awwala khalqillahi tusa'abu bihim an-nar yawm al-qiyamati thalatha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon halittan Allah wadda tusa'abu bihim an-nar, za a kunno wutan jahannama da su. Ban ce ko fahimta. Su ne makamashin da za a hada a tayar da wuta da su, su ne gas ɗin da za a hargitsa wuta da su, su ne toci da za a kunna wuta a haskaka wuta da su, wanda za a fara shigar da su wuta yawmal qiyamati, ranar alqiyama, salasa, mutane uku. Allah kada ka samu na cikin su. Minhu, daga cikin su, al-alimu alladhi qara al-Qur'an, masani wanda ya karanta al-Qur'ani Allah ya iya karatu rini rini, zai karanta ma al-Qur'ani ga sauti, ga tajwid, ga makharij, ga sifatul huruf, duk abin da ake buƙata ya haddace a cikin Alqur'ani, ya ma haddace Qur'ani, amma ya nemi ilimin Alqur'ani, ya karanta Alqur'ani, imma cikin sallah ko a majalisi ko a wani waje, li yuqalu qari'un, dan a ce ai wani yake karatu. Duk inda ya karanta Qur'ani dan aya, in sallah zai zai kyautata Qur'ani, zai kyautata murya, yayi tilawa mai kyau, amma ba dan wani abu ba, li yuqalu qari'un, a ce wani ai yake karatu. Wa ta'allama al-ilma. Kaga wannan nukta na da muhimmanci.
Ya karanta Qur'ani dan a ce ya iya karanta. Abu ne mai kyau ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zayyinu alqur'ana bi aswatikum. Ku kawatar da alqur'ani da kyakkyawan murya. Fa inna sawta alhasana yazidu alqur'ana husna. Murya mai daɗi na ƙara wa alqur'ani kyau. Kaga abu ne mai kyau mamu. Wani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ban taba ganin wani mutum mai daɗin murya irin annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ko ba ga masa ba ai ka sani. Wanda ya zo da abu kuma ka ce an fi shi yawa. Bal ma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani kaido ya ce ci gaba da karanta alqur'ani. Abu Musa al-Ash'ari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami'tu qira'ataka al-bariha, jiya cikin daren jiya na ji kana karatu alqur'ani, an baka kyakkyawan murya. Yace ai da na san kana jina da na ƙara yawan da alqur'ani dan kai ma ka ƙara jin daɗi a cikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake yi mana ce shine abu ne ma'mur, an ce mu kyautata murya. Abu ne mai kyau, an ce karanta alqur'ani da tajwidi, wa rattil alqur'ana tartila. Alladhina atainahum alkitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Al-imam an-Nawawi ya ce haqqa tilawatihi bi tajwidi murattilan mujawwada. Al-imam al-Jazari ya ce wal akhdhu bil qur'ani hatmun lazim, man lam yujawwid al-qur'ana athimu li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakadha minhu ilayna wasala. Yace wanda ma ya karanta Qur'ani babu tajwidi maimakon lada zunubi ake bashi. Al-Imam al-Jazari wanda ake masa kallo da cewa shine wasila tsakanin al'umman baya da al'umman yanzu wajen ruwayan Qur'ani, duk wata ruwaya ta duniya. To kuma yanzu kaga wannan ana cewa abu ne ma'mur, to amma ka karanta da tajwidi, ka nemi ilimin tajwidi, ka iya karatun Al-Qur'ani, ka haddace Al-Qur'ani, kana karantawa dan a ce ka iya lillah ba dan Allah. Nan musibar take yi dan wani ba dan Allah ba. To lokacin da ka karanta Qur'ani, duk lokacin da ka karanta Qur'ani ba dan Allah ba, kana cikin mutanen da za a fara turmutsa su cikin wuta idan alkiyama ta tsaya. Duk abin da za ka yi, wa ma umiru illa liya'budu Allah ne mukhlisina lahu din. Kar a hada Allah da Allah yayi yawa a hada shi da wani, kai ake hada ka da wani. Amma Allah tun fil azal al-ahad al-fard as-samad, ba yi da wato na biyunsa cikin halitta. Qul huwa Allahu ne. Allah ta'ala ka taimake mu. Wa ta'allama al-ilma, wannan mutumin bayan ma ya karanta alqur'ani sai ya nemi ilimin alqur'ani, shi ne sanin fassara da tafsiri da bayani na alqur'ani. Zai karanta da tilawa mai kyau, ya yi maka fassara mai lafiya, amma li yuqalu alim, ba da wanda dalili ba sai a ce kai malam ne wani, ai wani babban malami, wani babban shehi. Ko a masallaci in ka je yana karatu bai yi dan wani abu sai na wannan dalili. Wa annahu yuqalu lahu, idan kiyama ta tsayu Allah ta'ala zai ce ai an riga an ce da kai a duniya, ba kana neman a ce makaranci ba ne, an ce wani ai qari ne, kana neman a ce maka malami ne, an ce wani alimun, ladanka ya kare, intaha, ai inda kauli zalika, ai ladanka ya kare lokacin da mutane suka gaya maka, ko ba ga ba ne wani akwai karatun Qur'ani, sai kuma da ba alhamdulillah, ai wannan bare ne ba wani alfahari, Allah ya ba shi wallahi, ko ladanka ya kare daidai nan wuri. Ko ka shiga gaba ka yi sallah dan ka kayatar da murya. Kuma malamai suka ce tarkul amal, barin aiki dan karkayayya riyadu shi ma wani ne. Ana fahimta ce to ni wani shiga ban wajen sallah, a to bara yi kawai yanzu a yi rababban ko alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim, ban dai ayatar bare ne to shi kuma wata riyar kuma kai nan ba dan Allah ba wani riyar bal ma an kai wancan irin wancan darasa ai yanzu za a baka ko rabbil alamin, ai wani harafi da shigar da shi miyan harafi da shigar da shi bari kuma su irin su gairi magalubi ha Qur'ani ai ka wuce wannan ko Allah ta'ala ka ce amma duk za ka yi ne nan wa illa Allah. Allah ka arzuta mu da yin Allah sai ce abin da kake buƙatar a ce maka kenan. Qad qila zalika, ai a duniya an ce maka, an ce makaranci, an ce maka za ka zama Wani shi na mun inda za ka rubuta wasiƙa, wasiƙa wani sunan shi Abdullahi, ka ce mishi Abdullahi kana lafiya? Ai ba ka kai sallah cikin jama'a yana ganin da sauƙi ba da za ka ce mishi wani. Dan me ba ka sa sha ko Ustaz ko ba haka ba ne? Wannan kalma ce mai hallakarwa, alqa. Yasa wanda daga cikin manyan malaman abin nan, ya ne sunansa, ya yi wani baiti haka yake cewa na daga cikin abin da ya lalata mu wannan lokacin laƙabi. An ce daktawa ne, ka sami shi Dakta zai ce ba wasu nan ba ne. Mu wahala kuma ka ce wannan. Ko ka sa Imam, shi ni ne Imam wani, Imam Abdullahi, shi Imam ne da ai Imam ne, ce ƙari wani ko kuma Hafiz wani. Duk dai ga lakabi ne wanda akwai gaskiya, wanda ke nuna matsayin mutum. Ana fahimta? Su kuma akwai wannan suke korewa, kar su ji wani abu a ransu ai sun isa. Allah ka ba mu ikon wannan. Allah ka azurta mu da yin wannan. Wa umira bihi. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kawo wannan irin mutumin da ya yi ilimi a duniya, ya karanta alqur'ani, buƙatar sa a ce masa hafizi ko malam, sai a tsayar da shi gaban Allah. Fa suhiba ala wajhi, sai a jashi akan fuskarsa, hatta ulqiya fi nar, har sai a jefa shi a cikin gidan wuta. Allah ta'ala ya kare. Dama Allah ya gada cikin suratul abin da yake cewa yawma yushabuna fi nar ala wujuhihim, sai a ce musu ne zuqu massa saqa. Idan alkiyama ta tsayo, akwai wasu mutane yushabuna ala wujuhihim fi nar, za a ja fuskan su akan wuta. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin suratul Isra yake cewa idan alkiyama sun ta ya tsayu, wa nahshuruhum ala wujuhihim, akwai mutanen da za mu tashe su akan fuskokansu, summan wa bukman, suna makafi suna kurame, fi nari, a cikin wutar jahannama ran tashin alkiyama. Wani sahabi annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ah ya rasulullah, yanzu mutane za su yi tafiya akan fuskar su idan alkiyama ta tsaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Allah da ya tafiyar da su akan kafa qadirun ala an yuhshirahu yawm al-qiyamati ala wajhihi, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya tafiyar da su a duniya da kafafunsu mai iko ne ya tafiyar da su akan fuskar su, ko ba haka ba ne? Shi ya ba su iko su tafiya akan kafafuwa, shi kuma zai ce ku tashi akan fuskar tashin alkiyama. Annabi ce idan alkiyama ta tsaye, irin waɗannan mutane za a ja fuskar su a cikin wutar jahannama. Fa suhiba ala wajhi, za a ja shi akan fuskar shi, ana ja ana kirkar da fuskar shi a cikin wuta, hatta ulqiya fi nar, har sai an jefa cikin wuta. Allah ta'ala ka kare. Kaga fitina ce mai girma, neman ilimi don samun matsayi a duniya. Allah ya taimake mu. Wa zakara mithlu zalika, aka ambaci kwatankwacin irin wannan mutum da biyun su kenan fil mutasaddiq, wanda zai tashi ya ciyar da dukiyarsa, ya taimaka a yi aikin masallaci, ya taimaka a saya ruwa a masallaci, ya taimaka cikin albashinsa. Ai aiki ne mai kyau ko? Amma bai yi wannan aikin ba sai ne liyuqal annahu jawab. Shi da mun a ce ai wani ai akwai kyauta, wani ai akwai alkhairi. Yau kuma abin da muka ya lalata aikin mu da alkhairi, kamar da muka bari a baya, mutum zai maka alkhairi ce wani baka ga sako ba ne, ko ba haka ba ne? Kai ba mishi wani ba kuma ta masa takardar godiya ba ko damuwarsa shi ne a gode mishi, nan kuma aikin shi ta kare. Yana zuwa gaban Allah, sai Allah ta'ala ya ce ah an fakta yuqalu jawab faqad billah. Ai kaciyar a duniya ne dan a ce wani akwai kyauta, an riga an faɗi, ladan ka a nan ya kare. Fa suhiba bihi, sai a shi ma a jashi. Hadisi yana na Imam Nawawi ya kawo cikin kitabur Riya, cikin Riyadus Salihin, hadisin Abu Hurairah. Za a jashi shi ma a cikin wuta, a kurka shi cikin wuta. Allah ya kare. Wa fil Mujahid, na uku shi ne wanda ya je filin yaki yaki. Kai mamakin riya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce riya tana shiga aikin mutum sama da yadda za ka yi ƙoƙarin gane tafiyar tururuwa akan dutse kuma cikin duhu mai tsanani. Riya tana kutsawa cikin aikin mutum ba za ku san. Wanda zai je filin yaƙi, ai ya san abu uku zai same shi ko ya yi rauni mai tsanani, ko kuma a kashe shi, ko kuma ya dawo da rashi. To amma kuma bai je don Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a tsayar da shi gaban Allah. Allah ya ce, na ba ka ƙarfi a duniya. Fa arrafahu ni'amahu. Allah ya sanar da shi ni'iman da ya yi masa. Ya ce, tabbas Allah ka bani ƙarfi. Fa ma amilta fiha, me kai da wannan ni'iman ƙarfi da na baka? Ya ce, ya Allah ta'ala, ai duk inda muka ji za a je jihadi dan mu ake zuwa. Za a je ƙauye kaza wa'azi, dan mu ake zuwa. Wa'azin ƙasa ne, wa'azin unguwa na redi, na rassa ko wa'azin ƙauye da ina ne, duk da ni nake zuwa. Allah zai ce, ƙwarai da gaske dai haka ne, amma ka yi wannan aikin ne dan a ce ne kai mutum ne mai jihadi. An riga an faɗi tun a duniya, ladanka ya ƙare, yanzu sai a jamu kashe huɗa cikin wuta. Mana wannan ke nuna cewa wannan ɗayan mutane uku abin da zai kai su wuta, sun yi aikin Allah amma da duniya. Ana fahimta? Aikin Allah amma da duniya. To kaga wanda suka yi aikin Allah ma kenan, amma ba su yi dan Allah ba. To ina wanda ya shiga ne su kuma a duniya? To dole ne za ka yi aikin Allah kai dan Allah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana filin yaki ya kalli wani sahabi yana gumurzu, yana yaki, ana kashe kashe, yana yaki ba wanda ke iya kayan da shi. Sabai suna ka wani, wallahi tabarakallah, masha Allah, ya samu natija mai kyau, ya samu alkhairi mai kyau, ya samu yabo mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan alkiyama ta tsaye, huwa fi nar, yana nan a cikin wutar jahannama. Ga sabai suna ganin zaharatan aiki na alkhairi. Ya Allah, lima dan ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wuta ne idan alkiyama ta tsaye. A wani waya sai da annabi yana ta so bitta'kid dan ya tabbatar musu abun haka. Kuma sun san annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa. Wani sahabi sai fara bibiyar bayan, sai tarar da wannan mutumin a filin yaki yana yaki, sai aka kayar da shi a ƙasa. Bayan an yadda shi a ƙasa, wannan mutumin sai ya ga an yi masa rauni da za a ji shi da zai iya wato yin adalin. Sai ce kaman shi jarumi irin sa filin yaki a yi shi wannan, sai zaro takobi sai kashe kashi. A ƙa'ida na shari'a, wanda ya kashe shi ko ina zai shi wuta. Wannan ya jefa shi a wuta. Saboda duk abin da za ka yi kai dan Allah. Shi sa wani sahabin sallallahu alaihi wasallam ana yaki, sai da wani tofar masa da yawo a fuska, da ya daga takobi zai kashe shi, sai dakata yake kashe shi, sai can da ya nufa sai kashe shi. Yace na ki kashe shi ne, in na kashe shi a farkon lokaci dan kusata da abin da ya yi min na kashe shi ba da Allah. Ana gane? Na kashe shi dan wato abin da ya min ba da Allah, amma yanzu da na kashe shi dan Allah na kashe shi. Nema suke su idan Allah, nema suke su idan Allah. Wannan kuma shi muka rasa. Ya za a yi mu yi dan Allah a kowane mu tasarrufatul yawmiyya, ya zama kai kawo mu dan Allah, maganar mu dan Allah, hakan mu dan Allah, kasuwanci dan Allah, da Allah kuma a ciki, ilimin mu na boko dan Allah, tafiyanka dan Allah, suturanka dan Allah. Kai ka daina sa kaya dan ado, a kana sa kaya ne dan Allah. Wanda zai ce za a yi sa kaya dan Allah? A sa abin da Allah yake so, yadda Allah yake so, sifar da Allah yake ka sa, ko ba kai dan Allah ba kenan. Ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Aka zo masallaci, kada ka zo da kunkunin jallabiya, amma za ka je haji wannan nan ma zai zo masallaci zai sa jallabiya sai sallah, yana karewa sai ya sa rigar ko ya haji, har ya zo da ispi. Gashi kuma Allah ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ana buƙatar ma in za ka zo masallaci ne kai ado. Shi ya san sallallahu alaihi wasallam kayan sa na adon sa dan sallah. Kai idan riga ta yi mishi ado ma da yawa, ta ce akwai mata ita. Sallallahu alaihi wasallam. Kalli wannan albidaniya da aka bari ita. Riga ce mai rafi wacce tana da kawa. Annabi sai ina sallah tana ja hankali na, take ta kallon zane mu cikin sallah. Ko mata ita a bani wanda bata kai ta wajen daraja ba. Dan Allah, su kura dan Allah mai duk abin da zaka yi dan Allah kawai a rayuwarka, waye ina ka fito Allah, ina zaka Allah. Boko zaka je, ka je haji zaka zauna bismillah, zaka yi addu'a ka zauna, zaka fara rubutu bismillah, za a fara lafiya bismillah, an ƙare alhamdulillah, ka fara sunan Allah, ka yi kasama da sunan Allah. Kana neman taimakon Allah, kana jin a ranka da fa zan yi karatun nan Allah ya bani wani matsayi, wallahi addinin Allah zan taimaka ba. Sai Allah da suke taimakon ka a ka ƙare ka samu matsayi, ka ce yanzu kuma lokaci yayi dan cika wa Allah alƙawarin. Ka zamo kamar Maryam, uwar Maryam ko Tace rabbi inni nazartu laka ma fi batni min muharrara fataqabbal. Ba fa ita din ba. Tace abin da ke ciki na ya Allah, in na haifa na maida shi ya zama mai hidima ga masallaci, ni ban buƙata wannan shi, ban buƙatar ya je gona, ban buƙatar ya min dinki, ban buƙatar ya je kasuwa, ban buƙatar ya min hidima. Ja'altu nazartu ma fi batni muharrara khalisan dan ibadar ka kawai na maida shi. Amma falamma wada'atha, tana haifan abin kuma sai ta ga ai ba namiji ba ne, amma kuma sai ta cika alƙawarin Allah. Ko abin da ake nema ba kama samu aikin baniyanka dan Allah, kana karatun kana yi dan Allah, tunaninka kowane matsayi ka samu to dan addinin Allah wanda matsayin za a ci gaje shi. Yau da duk tunanin mu irin wannan ne addinin musulunci zai shiga la hawla wala quwwata. Da mu duk matsayin da muka samu aljihun mu bai zo aljihun mu, me muka bar wa ƴaƴanmu? Motoci na ko ba ka ba ne? Gidaje na nawa? Gida ina da shi kamar a Kano, kamar Lagos, ko kamar ɗan London, ko ba ka ba ne? Tunanin kowa kenan. To inda ake damu mu yanzu ka ɗauki kuɗin makarantar wani wancan lokacin na faɗi simenta ɗaya na makarantarka, in ka haɗa da abin da ka ciyar da addinin Allah ka a duniya, wallahi biya. Ka yi lissafi, ɗauki kalkuleto ka buga fi sabilillahi ɗinka tun da ka bara sadaka zuwa yau, wani wallahi bai biya sunan sa ɗayan sa. Dan idan in ka samu ɗan PhD ne, in ka samu wanda yake biyan 300,000 da dala, wani 700,000 kenan. Shi ko bai taɓa addini hidimar 50,000 ba. Sadakan ba za ma tun a Najeriya goma ce ɗaya ashirin. Shi ai ba ka kaɗan ba ta da yawa. Kuma nan fa wai yanzu aljanna yake shi Allah ka ba mu aljanna. Ga hidiman duniya kake ba inda za ka je da shi. Lahiran da kake nema kake tunanin ita ce makoma, ba ka mata hidiman sisi. To me zai sa bara mu riƙa kamantawa ba? Kai na rasa ma yadda za a yi maraba daidai wa ila yadda muke neman duniyar mu nemi lahira. Ina duniyar tana da kaso 98 ne, lahira ko ci kawai. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, ka cika zuka saboda alkhairi, ka dawo da mu ka taimake mu. Na'am. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. Mara yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambaci waɗannan mutane uku khususan, yake cewa waɗannan mutane uku sun yi aiki na Allah amma ba dan Allah ba. Saboda haka su ne mutane na farko, jeri na farko da za a fara shigar da su gidan wuta. Idan da yanzu a yi ma tambaya ce waye mutum na farko da zai shiga aljanna, ce makarancin Alqur'ani da wanda ya ilimi dan a ce masa malami ko makaranci shi ne na farko. Na biyu da nafsi na hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya sadaka, Allah ya bashi wadata da dukiya, za a mai da shi a filin alkiyama. Allah ya ce na baka dukiya, mai kai da dukiya? Ce Allah ya ciyar da shi a duniya domin ka. Allah ya ce baka ciyar ba sai dan a ce ai wani na taimako, wani na agazawa, wani na tallafawa addini, wani na wa addini hidima, an kuma ce lalanka ya gari. Mutum na uku wanda Allah ya bashi ƙarfi da jarumta da dabara na yaƙi, ya je filin yaƙi ya yi yaƙi, Allah zai san da shi a filin alkiyama, na baka ni'ima ta ƙarfi, na baka jarumta, na baka dabara, me kai da shi? Ya ce ya Allah ta'ala, na yi hikima, na yi yaƙi, na yi wato ɗaukaka kalmar. Allah ta'ala ya ce kazabta, ka yi ƙarya, maƙaryaci ne kai. Ai ka yi wannan abin ne biyu qalu annahu shaja'a, dan a ce ai wani jarumi ne a filin yaƙi. To faqad qila, an riga an ce yanzu sakamakon shi ne wuta. Duk za a dawo kansu akan wuta, a wuta su fi wuta. Allah ya kare. Wa an Ali radiyallahu anhu qala, an samu daga wajen Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Rabi bin Ali bin Abi Talib kenan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qal, yana cewa ya hamalat al-ilma i'malu bihi fa innama al-alimu man 'amila bima 'alima fawafaqa 'amaluhu wa ilmuhu. Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa ya hamalat al-ilm, ya ku wanda kuke ɗauke da ilimi, wanda Allah ya ba su ilimi, wanda kuke zuwa don sauraron ilimi, wanda kuke zuwa neman ilimi, wanda kuke sauraron nasiha, dukkan mu baki ɗayan mu, sai na Ali bin Abi Talib ce i'malu bihi, ku yi amfani da ilimi. Ka ji nasiha, ka ce yau sai na sa shi a aikace. Malami ne kai, ka sa ilimin ka a aikace. Mai neman ilimi ne, kar ka nemi ilimi dan ka karantar kawai, a'a, ka yi ilimi dan ka yi aiki da shi. Wannan shi Ne matsalar mu ko? Ina zuwa wannan malami ne in koyi karatu don in karantar. Ni damuwa na in karantar ba in aiki da shi ba. Amma asalin dalilin neman ilimi da nafi na Alqur'ani dan kai kai ilimi ka yi da aiki kai aiki da shi. Allah ya faɗi cikin suratul Tauba: wa ma kana lil mu'minina yanfiru kaffa falawla nafara min kulli ta'ifatin minhum liyatafaqahu fi din. Bayan wannan fiqhu din, wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahtadun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce dalilin ilimi shine dan mutum yayi mai ya fahimci addini. Fahimta addini kuma ana nufin aiki da abin da ka sani. An yi bayani yanzu ka samu mutum zai maka bayani aikin falala 100 bai ko ɗaya daga cikin su. Ai an ce akwai falala ko ya karanta Alqur'ani, akwai lada guda guda 10 akan kowane harafi, sai wata ɗaya bai karanta Alqur'ani ba. Idan da zaka kwatanta remote ɗin ɗakinsa da Alƙur'anin da ke ɗakinsa, wanda zai fi ƙura mana? Na'am? Ina mun ce remote mun san kare maka mu ba. Mu Qur'ani ba ado ba ne, zai nemi dan kaci ne, sai dai matan shi ta zo gyare gyare, ba ma ta zo na Qur'ani ba. Gyare gyare sai ta daga dan ya tare mata kura ta goge ta mai da shi. A mota a nima a ɗaki na a yi rashin ko ba haka ba ne? Amma karanta shi Qur'ani, la ilaha illallah. Wala akwai bawan Allah da zai ce maka yayin shekara 10 ba su ido ido Qur'ani. Ya buɗe karanta, mun sani. Mun sani. Wani daga shekara sai shekara, korar da aka yi bayani akan wuta ya ji kai yana fa gaban wutar da ne. Shi kai, ai mun gane wannan za mu koma Allah. Ko ba amma bayan sai shi kenan kuma zai watsi shi. Aikin falala ne za mu ta lissafi. Mun gane akwai falala wanda ya na tsiri guda 10 nan 12 da annabi ya faɗi, Allah ya ce za gina ci gida cikin gidan aljanna. Mun gane amma ba mu yi. Mun gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka kare sallar asuba ya zauna yana tafsiri yana ta'alili har rana ya fito yana fila raka'a biyu, za a ba shi ladan aikin hajji da umra. Mun gane wanda ya shiga kasuwa akwai addu'a da ake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi aikata za a kankare mishi zunubi miliyan nawa ne? Miliyan miliyan ko miliyan so miliyan, a ɗaukaka darajar shi miliyan so miliyan, amma kuma ba mai iya. Mun gane annabi ya ce kaza, za mu lissa falala dubu ba ɗaya da muke aikata. Shi sai da Ali bin Abi ya ce i'malu bihi, ku yi aiki mana shi. Ana fahimta? Mu gane aiki shine ilimin. Ana fahimta? Yanzu mu gane gyaran da muke so mu yi wa kanmu da farko shine duk abin da muka karanta za mu sa shi aiki. In na yi sallar isha ba zan fita ba sai na yi nafila. Kafin asubahi zan yi nafila raka'a. Kafin zuhur zan yi nafila raka'a. Bayan zuhur zan yi nafila raka'a. Kafin asr zan yi raka'a. Bayan magariba zan yi biyu. In dinga yin wannan ya zama al'ada cikin rayuwa. Annabi ya ce wanda ya sallan wala'a akwai ƙofa cikin kofofin aljanna da ake ce shi babu duha, wanda suka yi sallan wala'a da su riƙa shiga ta wannan ƙofa. Wani sai ce, ni ba tsofaffi na sallan biyu biyu da sallan. Saboda haka yanzu shi yana ganin in ya tunda duk ba mu san mutuwa da an fara nan to yana ganin ya kusa kiyama ne. To kai nan falala, duk abin da aka faɗi kai nan falala, i'malu bihi, ku yake da shi. Sai na Ali ya ce fa innal alima, shi wanda yake ɗaukar sunan malami a addinin musulunci, man amila bima alima, wanda ke aiki da duk ilimin da ya samu. Duk abin da ka samu daga yau, kai wa Allah alƙawari, kai wa kanka alƙawari, zaka gyara aiki kawai. Shi ba nake cewa babu jahili cikin addini yau, ko akwai jahili? Ba wani wanda ya jahilci addinin Allah. Kowa malami ne, kowane yare ka ɗauka akwai malamai cikin su, akwai wanda suka yi rubutu cikin su. Kai ko ba ka son sauraron Allah, wallahi sai ka saurari Allah a wannan lokaci. In ka kunna TV zaka ci, ba da wani ba. In ka kunna rediyo zaka ci, ka buɗe Facebook zaka ga an tura ma, ka buɗe WhatsApp zaka ga an tura ma. Akwai wanda saƙon Allah bai shi bai gare shi ba yanzu. Kowa halal da haram ya isa gare shi. To amma abin da muka rasa aiki, al'amal, aiki cikin addinin musulunci. Ba mu da komai sai musulunci kawai ba aiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a dinga raba ku da aiki ɗaya bayan ɗaya. Ƙarshen abin da za a raba ku da shi ita ce sallah. Ita ce ta ƙarshe. To ko ba sallah ba ake raba ku da shi? Dan musulmi ranar.
Wani ke kamun ƙarar ɗan uwansa, shi bai sallah a nan gari, bai sallah ina ai tun da ya zo garin nan shi ya samu yanci, ana demokaradiyya, ya yi yanci kan ba ruwan shi da sallah. Tun ina zamani ita ce a ba ta ƙarshe da za a ƙwace mana, gashi ma an fara kwacewa. Allah ta'ala ka taimake mu. To mu yi aiki. Fa wafaqa amaluhu ilmahu. Sai na Ali bin Abi Talib ya ce malami shine wanda ilimin sa yi daidai da aikinsa. Ma'ana yau ka san abu kaza haramun, sai ka nisance shi, ka zama malami. Ka san abu kaza halal, sai kai aikata shi, ka zama malami. Amma kawai bi mujarrad ilmik, dan kawai dan ka sani baka aikin shi, ai ya zama shiriri ta. Ka zo masallaci an yi nasiha baka aiki, ya zama shiriri ta. Abin da ake nema aiki, mu yi aiki, mu yi aiki. Ga nan sallallahu alaihi wasallam, kullu ilmin wa balun ala sahibihi illa man amila. Ilimi musiba, ilimi bala'i ne akan dukkan wanda ya yi shi. Ba a nufin sai malami. In ka zo masallaci ka koyi abu, ka zama malami kai ma, ko ba haka ba ne? Lokacin da kai ilimi akan kowace aiki cikin addini amma ba ka aiki da shi, annabi ce bala'i ne akan karanta shi alkiyama. To za mu muke nema aiki, ya za a yi aikin mai yawa? Shi yasa sahabbai fa'al lal qawwa, sahabban nan sallallahu alaihi wasallam kowa ka daga zaka san da shi mai yawan aiki ne ba magana. Mu ko yau ha ba wa magana, magana, magana akan hanya magana. In ka je yanzu Facebook din wani, wata hanyar za ka yi takaici ne, za a yi addu'a ce Jesus name kaza, sai ce amen. A bakin bai san ma addinin sa ba. An kira wani Allah ka ce amin. Sun matsalolin mu na da yawa. Akwai musulmin da mai yanzu abin da zai wani ya ce Jesus. Shi a bakin wai yahudanci ne nan, ba wai wannan, a'a, yahudanci ne shi social rayuwarsa akwai abin nan, wato akwai civilization a ciki, wannan wayewa ne, ko ba haka ba ne? Ba wani abu ciki. Allah ta saka cikin wa sayakunu aqwamun. Sai na Ali bin Abi Talib ya ce za a yi waɗansu irin mutane yahmaluna al-ilma, za ka ga suna neman ilimi, ana tara ilimi. Sahaba da Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare ilimi da muka tara. Kun san dalili? Wani sahabin na wani gari, tsakaninsa da shi kamar nisan gabas ne da yamma, bai san abin da yake ɗauke da shi na ilimi ba. Shi kuma yana nan ya ji wani hadisi, amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bar duniya, wasu ba su sami ilimin wasu da suka samu. Kaddara bar ba misali, ba kauye zai taso da kauye zai zo don annabi, yau annabi ya faɗi zancen shi yana nan. Wani kuma a ranar cikin mutanen da ke tare da annabin Allah ya je kasuwa. A ranar ba ƙauyen ya yi ilimin, shi da annabin Allah ne ya samu wannan ilimin, zai koma ƙauyen sahabin har duniya ta zai rinka haɗuwa da shi ba. Kaga bai san wannan ilimin ba. Amma mu yau an samu dama ana iya tara ilimi a littafin guda ɗaya, ko ba haka ba ne? A ce ga Al-Bukhari ya rubuta littafin hadisai sahih, ga sauran Ibn Majah, Ibn kaza kaza sun rubuta littattafai da yawa wanda kanta mun hannun kai ilimi yana nan. In ma kana jin ba za ka iya sayan littafi ba, ka wanda ko bagadashi bai taɓa saya bagadashi yar da 50 50, sai bai taɓa sayan littafin addini ba. Dama an ce fansa ake kan yi wata ayyau da ne ga da wannan kalma. Amma yana da littafin boko ta 30,000, 20,000, 50,000, duk wani sai ajalin duniya. Amma ajalin akhira Qur'ani bai ke da sai ce a kuma sai a rabba da kira da Qur'ani ba mu da. To mu an tara in ma ta kai kake duk wayan da kake da shi yanzu ana iya tura abubuwa ne irin su maktabin shamiya wanda duk littafin duniya suka yi ma a gurin. In ma akwai sai za ka yi googling ne, akwai irin su Tariqul Islam, islamway.com. Duk abin da kake nema na murya da sauti da karatu da littafi komai na cikin su. To a ce yau wanda ya ƙi yin ilimi ba da gangan yayi ba, sa'an nan in ya ƙi Allah ba sai ilimi ya zo gare shi. Da wani ustazu zai rubuta wani abu cikin addini, tunda ne wasu masu karantawa da wani ya yi laiki an turo ce me wannan, a ana abin ustazai sai haka an wuce. Allah ta'ala ya yi mu kuma shi, Allah ta'ala ya tallafa mana, Allah ya taimake mu. Lokaci yanzu insha Allah ta'ala za mu dakata nan, sai Allah ya kai mu Lahadi sai mu daura.
Amma tare da wannan, akan abin da ya shafi maganar dan Ashura haka da sauransu, Malam Ɗani yana da fahimtar da ne zai yiwu a ce Malam Yusuf gobe ya ɗan yi lecture akan abin da ya shafi ɗan falaloli haka da wasu daga cikin ƙaryayi da ake yawo da su. Ni ma ina ta WhatsApp ɗin da na wani ya turo min message, wai akwai wata raka'a da ake yi a farkon shekara ko kuma ƙarshen shekara ce za a karanta ɗan wallahu kafa bakwai ko bayan Fatiha. Ta ce subhanallah, kan mutum ya rubuta abin da ya gada ya ce addinin Allah. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam. Kuma tsammanin zai na wa'azi ne, shi barna yake wanda bai roƙa ba bai kashe barna ban ya take mutane. Saboda haka lallai sai an yi bayani akan irin waɗannan matsaloli da ya kamata a ce an yi da kwalolin su da wannan abin da ya kamata haka. Ina sa rai insha Allah ta'ala Malam Yusuf gobe zai gabatar da karatu a kai, sa'annan kila ina nan ima da mishi ta'aliki. Amma ina sa rai zafi da zuwa wannan bayani da na fara a farkon karatu na abin da ya faru, wannan suna da fa'ida. Idan mutum na bibiyar abin nan kanawat na duniya, tashoshi na duniya, za ka ga ana ta nuna irin su wasu ƙasashe cikin yankin duniya wanda mutum zai ɗauki kwalba ya daɓa wa kansa da kyuka ya yanka kansa, wani da kansa ya buga a cikin bango, a zubda jini, a zubda jini, a ce rana ne da zubda jini, ya kamata a ana kira shi yawon hazan, ranar bakin ciki ko wani abu ne ya kamata. Da buƙatar mu jawo hankalin junanmu akan wannan, ko ba haka ba ne? Mu gane dai asalin waqi'a da ta faru bil haqiqatil amr, na haƙiƙanin al'amari wanda babu ƙarya a cikin. An samu ƙaryarai cikin addinin Musulunci wanda sai a hankali in mutum ya ji su a hankali kan ya rusa aqidarsa. In aka ce aqida ita ce la ilaha illallah, dan kar mutum ya ɗauka ko wani ƙungiya ne ke magana. Kai yau ne da zai ƙungiya, wace magana ƙungiya ne a wannan zamani? Ai mun wuce ƙungiya ko? Muna magana addinin Musulunci kawai kamar saka shiga aljanna. Saboda haka lalle wannan shine dako. So dole sai mun yi ƙoƙari insha Allah ta'ala mun yi bayani filla filla a kansu insha Allah ta'ala. Idan dai ba mu samu ni a sabatin nan ko da ba, amma Juma'a mai zuwa insha Allah za mu yi bayani kai. Allah ta'ala ya taimake mu mana agaji. Allah ka tallafa mana. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.